To fa wani gagarumin al'amari ya faru a wurin dinar da aka shirya wa Sarki Ali Nuhu, wanda ya matuƙar ba wa mutane mamaki yayin da ya burge wasu, wasu kuma suka saki baki galala suna kallo, domin kuwa abu ne wanda ba a taɓa zaton faruwarsa ba. To kamar dai yacce kuka sani, wannan dinar da 'yan masana'antar Kannywood rankatakaf ɗinsu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka shirya wa Sarki Ali Nuhu ta haɗa manya-manyan jarumai, maza da mata, fitattu da ma waɗanda ba fitattu ba, duka sun hallara domin su zo su taya Sarki Ali Nuhu murna. Al'amarin da ya sa aka sadar da zumunci irin wanda ba a taɓa sadarwa ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. Domin kuwa jaruman da suka jima ba su haɗu da juna ba sun haɗu a wannan taron. Kamar yacca wasu daga cikin jaruman suka ja hankalin mutane rankatakaf, duba da irin yacca ba a taɓa zaton abin da suka yi zai taɓa faruwa ba, duba da ganin yacca kafin wannan lokacin suka samu rashin jituwa a tsakaninsu, amma bayan shafe tsayin lokaci sai gashi sun zo sun manta abin da ya faru, ko kuma mu ce rashin dangantakar da suka samu a baya sun manta da shi, suna so su ƙulla sabuwar dangantaka ko kuma mu ce sabuwar alaƙa. To jaruman dai ba kowa ba ne ba face jarumi Adam A. Zango da shahararriyar jaruma wato Nafisa Abdullahi, wanda idan kuna biye da mu sannu a hankali za mu faɗa muku abin da ya wakana tsakanin shahararren jarumin da jarumar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To kamar dai yacce kuka sani, a shekarun baya waɗansu abubuwa sun faru marasa daɗi tsakanin shahararren jarumi wato Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi, wanda wannan al'amari ba jita-jita ba ne ba, da gaske ya faru, yayin da alaƙa ta yi tsami a tsakaninsu har ta kai ga an daina yi wa juna magana, an daina ba wa juna kulawa kamar yacce suke a da. Haka dai alaƙar ta ci gaba da wanzuwa a tsakanin shahararrun jaruman, duk da a shekarun baya da suka gabata sun kasance manya-manyan abokai ko kuma mu ce manya-manyan masoya, domin kuwa sun tafka soyayya mai matuƙar zafi a Kannywood wacce ba a taɓa ganin makamancin irinta ba. Hakan ne ya sa bayan rabuwan shahararrun jaruman aka daina ganin su a tare, kowa ya kama gabansa, ma'ana dai kowa ya shiga sabgogin gabansa, suka daina kula juna, ko kuma mu ce suka daina ba wa juna kulawa tamkar yacce suke a da. Hakan ne ya sa makusancin shahararrun jaruman guda biyu har suka fuskanci irin alaƙar da take tsakaninsu, ko kuma mu ce suka fuskanci cewar alaƙar da take tsakanin Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango ta ja baya matuƙa gaya, duba da ganin yacca suka daina ba wa juna kulawar kuma suka daina bibiyar juna da tuntuɓar juna. To amma fa ga dukkan alamu yanzu al'amarin ya sha bamban, duba da cewar dukkaninsu sun zubar da makamansu, ko kuma mu ce sun risina a kan tsayin lokacin da suka kwashe ba sa a tare. Su kansu abin ya dame su, yanzu sun gane cewar rabuwar tasu ba za ta magance matsalar da suka samu a baya ba. Yanzu ga dukkan alamu sun haɗa kansu, duba da ganin yacce aka gansu a walimar da aka shirya wa shahararren jarumi wato Sarki Ali Nuhu. Yayin da Adam A. Zango ya fita tsakiyar fili yana nuna irin bajintarsa kamar yacca sauran mawaƙa da suka fito suka nuna irin tasu bajintar, shi ma ya fita domin nuna tasa bajintar. Sai gashi babu zato babu tsammani aka ga shahararriyar jarumar wato Nafisa Abdullahi tsilim ta faɗo tsakiyar fili tsaka da lokacin da shahararren jarumi wato Adam A. Zango yake nuna bajintarsa, ko kuma mu ce yake ƙoƙarin burge mahalarta taron. Bayyanar Nafisa Abdullahi a tsakiyar filin ya ƙara wa wurin armashi sosai. Tuni idanun mutane ya kai kansu, aka riƙa bin su da kallo da hotuna, domin kuwa abin ya matuƙar ba wa mutane mamaki kuma ya matuƙar burge mutane. Domin kuwa ko babu komai waɗansu daga cikin makallata fina-finan shahararrun jaruman suna ganin sun yi matuƙar dacewa kuma suna matuƙar sha'awar su gansu sun kasance tare da juna. To a taƙaice dai shahararrun jaruman sun matuƙar ja hankalin mutane kuma sun matuƙar burge su. Wannan ne ta sa ake ganin cewar sun manta dukkanin rashin jituwar da ta faru a baya, yanzu sun shirya tsakaninsu. Domin kuwa ko babu komai lokaci ya yi da za su haɗa kawukansu, duba da cewar kullum girma suke daɗa yi.
Kuma wannan abin da shahararrun jaruman suka yi ya matuƙar burge abokanayen aikinsu, take wurin ya ɓarke da shewa da tafi domin irin yacca suka nishaɗantar da mutane suka kuma burge su.